Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku. Yau shiri za mu kawo muku Daga Daji. Wannan shiri mai sabo mai suna Daga Daji. Cikin yardar Ubangiji, kamar kowace shekara, yau Allah ya zagaya da mu, mun halarci wannan gari na Kogi State inda ake gudanar da wannan farauta ta ƙasa da za a gudanar da ita. Yau 5 ga watan 5 shekara ta 2024, na ku Shamsuddin Dashi na kasance a wannan gari dan na bi 'yan maza daji domin sada ku da abin da ke faruwa a daji, bajintar da kowa zai yi da irin yadda ake gudanar da wannan farauta a cikin daji. Insha Allahu rabbi, yanzu ana ta shirye-shiryen fita wannan farauta. Ga 'yan maza nan sun fito suna ƙoƙarin tafiya daji a wannan hali da ake ciki a yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kowa da karnukansa da jama'a, kowa ya janyo, ana shirin za a tafi daji, wanda za mu bi su a cikin dajin da izinin Ubangiji domin sada ku da yadda wannan farauta ta kasance. Ku dai fatan mu a koda yaushe ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Kar ku manta ku dinga dora danna mana subscribing, kuna danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Na ku Shamsuddin Dashi zan kasance daga wannan gari na Kogi State da izinin Allah da yardar Ubangiji. Fatan mu Allah isa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya da yardar mai duka, da yardar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu Allah ya kawo mu kamar inda za a yi mahaɗa, inda za a yi bayanin ina za a ba a daji, hanya ina za a bi. Bisa ga al'ada wannan farautar, dama in an baro cikin gari, to kafin a shiga daji akan nemi wani guri a tsaya domin a saurari shugabanni dan a ji me za su ce da inda za su ba da umarni za a yi. Kamar yadda kuke gani, dama ga doka wannan farauta, kamar yadda muka sanar da ku cewa an hana zuwa da akwai makaman da ba a yarda a dinga zuwa da su daji ba. Ciki da kwai kokara shine kamar wannan sanduna suke hannun wannan zanen da kuke gani, kamar ana ba da umarnin a karya su kenan ko a sara su ko tambaya ake ba su. Ga kuma makaɗa nan sun zo wanda da su ake yin wannan farauta. A wannan farauta da ake yi akwai Shingi daga Sokoto, ga shi nan makaɗi ne na harkar mafarauta daga jihar Sokoto. Kamar yadda kuke gani, ga Barau na Umma nan daga Kano, shi aka sara wannan kokara da an ce doka ce an hana zuwa da ita. Ga Alhaji Atiku Jaba nan, ga Haji Baba nan, Haji Baba Kwantagora, wanda su ne shugabanni na wannan gudanar da wannan farauta da ake yi a wannan guri.
Barau na Umma mai lahore. Mai mutanen ya da kwari kanan daba ne. Barau na Umma mai lahore. Mai mutanen ya da
Dole shirya maza za su juyawa lokaci suka kallo da rana wata. Gabas ta yamma ta daraza zo.
Dole.
Duk wani mai sauna ya koma gida don ce
Gari ba Kano ba, dajin Allah, Barau na Umma mai lahore. Allah ji kan mai dawa
yi. Al'amari na duniya nake kallo. Ba zo ba ku shirya ba nan ya ta.
To ka ji Barau, ko ba ku shirya ba, wuya ta za ka shirya.
Kanawa bai kaman da bar Allah ba.
Ka tambaya ka ji.
Wahala.
Kanawa mamu, kanawa mamu
Wahala. Wajen musulmi sai ta aburce. Maza yaƙin da ya kashe mai sanda mai bindiga ci ya kasa. Lokaci ba ya karewa.
Lokaci ba ya karewa, Barau na Umma mai lahore.
Barau da hure Allah ka
Kai faɗa ma na kada gatan banza, na kada yaron banza. Wallahi na kada gatan banza, yaron ma na banzan na kada shi wallahi.
A ci magani kar ku lalace.
Ba za su lalace ba, ya da kwari ne wallahi.
Shawara ba ta
Sun yi nasu, sun yi na waɗansu.
Alƙawalin Allah.
Kwaire to haka.
Gawa Allah kin ka dakanta hakan don Allah.
Wannan tsoho fa an motso shi.
A ga muku wancan magana ku saurara.
To ga umarni na ana bayarwa da alama akwai sanarwa da za a fitar wanda dama kusan kowa ita yake jira a wannan gurin.
A saurara gaɗan. A ce kowa ya saurara ya ji magana Alhaji Atiku.
Kowa ya saurara ya jiya.
Kowa ya saurara ya ji.
Farautar musulunci ta.
Wannan farauta na zumunci ne.
Sani, Sani. Kowa nan.
Shi ya kawo kowa nan gurin ba tsiya ba.
Kuna ganin wannan taron?
Kuna ganin wannan taron idan ba Allah ba, shi ɗaya kai haka.
In ba Allah ba, shi ɗaya ka haka. To mu gode ma Allah.
Mu gode ma Allah, mu gode ma Allah.
Mu gode ma Allah. Wannan farautar kowa ya san da ita, gwamnati ta san da ita.
Wannan farauta, gwamnati ta san da ita, kowa ya san da ita.
Gwamna ya san da ita, wani wa har shugaban ƙasa ya san da wannan farautar.
Shugaban ƙasa ya san da wannan farauta.
Da muna tashin hankali,
Da ana tashin hankali ne, wallahi da tun an daina farautar nan shekara 50.
da yanzu ta mutu. Ba hakkin mu ba ne mu kaɗai,
Su ba shugabannin nan ba haƙƙinsu ba ne su kaɗai.
hakkin kowa da kowa ne.
Haƙƙin duk wani mafarauci ne mai sha'awa.
Mai sha'awa, wanda bai sha'awa, mun haka zai lalata mana farauta, zai lalata mana zumunci, ba mu da kunya da shi.
Wanda bai sha'awa, aka ga zai lalata wannan farauta, zai lalata zumuncin nan, wallahi ba su da kunya da shi.
Saboda jiya an yi ta taɓara
Jiya an ta yin taɓara a cikin daji.
To mutum ya bari,
To wallahi kowa yake abin da ran shi ke so ya bari.
kowa na da mai gida, kowa na da mai gida.
Kowa yana da ubangida. Kowa yana da ubangida.
Abin da mutum ya yi, shi zama uban gida ne,
Abin da mutum ya yi, wallahi za ta ƙare akan uban ɗakinka.
saboda bai kama yaran shi ba.
Saboda bai ima yaran shi ba.
To jama'a, alhamdulillahi,
Jama'a alhamdulillah mun gode wa Allah.
Kai, ka ce he.
yanzu za mu kama waɗannan duwatsu.
Hey!
Ka ce he.
Wannan mai magana Barau na Umma mai lahore.
Sarkin dawa ne ni ma.
Sarkin dawa ne shi na Kano gaba ɗaya.
Kai ma na Kano gaba ɗaya. Duk bakanan da izo nan.
Duk bakanan da ya zo nan,
Mun ba takarda ya karanta.
an baka takarda ka karanta.
An ba takarda ya karanta.
An baka takarda ka karanta.
Duk dokokin farautar nan
Duk dokokin farautar nan ka sani, ka sani.
ya sani. Kuma mun ce da mutum in ka ƙetare wannan bayani, in ka tsallaka su, to ba ta hannunmu ka zo ba.
An gaya maka in ka ƙera wannan dokoki, in ka tsallake wannan bayanai, to fa ba ta hannun su Barau ka zo ba, kar ka ce da Kano kake.
Yauwa, mun faɗa kowa, kowa ya ji.
An faɗa ma kowa, kowa ya ji.
Wani ya faɗa ma wani,
Kar ka kama naman wani, kuma ba za mu yadda wani ya kama naman ka.
Kar ka kama naman wani, ba za a bari wani ya taɓa maka ba, kar ma kai ka taɓa na wani.
Yauwa, yauwa,
Alhamdulillah.
Yawwa, an gaya ma kowa ya ji, kowa da manyansa, ya ji abu, ka ji abin da manyanka za su faɗi.
mun faɗa kowa ya ji, kowa da manyansa ji abin da za su faɗa masa. Yauwa, mu dai mun gama faɗa kowa.
Yaro mai zagin manya ka bari. In kana son zagin manya koma gida ka zagi ubanka.
wanda an kawo laifi ya kawo ƙara.
Gaskiya ne mana.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a salamu alaikum.
Muna ƙara gargaɗi.
Alhaji Baba yana ƙara muku gargaɗi.
Idan ba ƙarfin Allah ba,
Idan ba ƙarfin Allah ba da ƙarfin gwamnati, wallahi da yanzu an bar farautar nan.
ƙarfin gwamnati, da za ba farauta. Kuma zaman lafiya ne yasa ake babu daji.
Zaman lafiya yasa ake ba da izini a shiga dajin nan.
Jiya mutane ba san da ƙara masu ƙasan gaba.
Nan?
Jiya mutane ba san yana ƙare mai garin gaba.
Jiya mutane ba ku san yadda suka ƙare da mai garin nan ba.
Sai da aka kira sarkin Lafai.
Sai da aka kira sarkin Lafai, sannan ya ce shi ma ba ruwan shi.
Sannan ya ce cewa ba ruwan shi. To kowa ya ba da adalci.
Kowa ya yi musu adalci.
Idan baka yi adalci ba, za mu saka wa rashin mutunci.
Idan ba ka yi adalci ba, wallahi za su yi masa kayya da rashin mutunci.
Ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo.
Kuma har yanzu ba a mutu ba.
Har yanzu ba a mutu ba.
Mu so a mutu.
To, shi hawa Alhaji Baba ya ce ya fi so a mutu.
Sai magana solahe ko karfata
Tsallaka.
Sai maganar sarfe ko karfata.
ba a ba mu,
Wallahi Alhaji Atiku ya ce fa ba a kawowa.
Mawarauta ba ku yi adalci ba.
ba a ba mu.
Jiya wa sararin jiya, sai ko guda ba kawo ba.
Mafarauta ba ku yi adalci ba.
Sararin jiya na marace, da yake muna ta shari'a ko guda ba wanda ya kawo.
Ƙwarai.
To ita yaya an san ana yin ta.
Jiya ko ɗaya ba kawo ba. Kun sani fa ana yi ana badawa.
Amma in an ka kama nama yana daji an kai sulhu,
Idan
Mutum biyu.
in mun so samu muna mun hiso kullum ai sulhu, ba mu ko so a zo da naman yaya.
ba su so a zo da nama nan sun fi so a yi sulhu a cikin daji.
A yi sulhu, amma hakkin mu a san gawa yake.
Amma haƙƙinsu a san yana wajen waye.
Saboda in mun ka dawo ko an raba,
In saboda idan suka dawo ko an raba, wallahi za su iya ƙwace naman nan.
za mu ɗauke rabin da mun gani.
Sale
A'a, za mu ɗauki rabin.
Za su ɗauki rabi.
biyu ne, sale biyu ne, ka bayani shi. Sale biyu ne, ka bayani shi.
Sai an kawo mana gudan.
Sale biyu ne. Wa yake?
Nama fa ya faɗi.
Tsoho ne ya kai shekara 70.
Tsoho ya kai shekara 70 ya
Ya ɓoye a jikin labo yana tura yara yana cewa su je su yanki nasu.
Ya ɓoye a jikin ganye yana tura yara cewa su je su yanki nasu.
In aka iri ne a kawo mana shi.
In an haka iri ne.
Idan aka ga iri ne.
A riƙe shi.
A riƙe shi.
Shi ya yadda girman shi.
Shi ya yadda girman shi.
Don in babu zaman lahiya.
Don in babu zaman lafiya.
Ba za a haɗa taron.
Ba za a haɗa taron nan ba.
Mutum ko 'ya'ya biyar ya haihuwa a gida.
Ko 'ya'ya biyar ka haifa.
Akwai wanda zai gagare ka.
Akwai wanda zai gagare ka.
Balle al'ummar da aka tara.
Balle al'ummar da aka tara nan.
Jama'a don Allah.
Don Allah.
Don annabi.
Don annabi.
A yi adalci.
A yi adalci.
Wanda ya ga gaskiya.
Wanda ya ga gaskiya ya faɗi. Ya faɗi.
Wanda bai ga gaskiya ba.
Wanda bai gaskiya ba ya shiru da bakin shi.
Uwanka ake yi.
Kar ka ga da ɗan uwanka ake yi.
Ka goyi bayan shi.
Ka goyi bayan shi.
Don ta faru jiya.
Don ta faru jiya.
Muna saman tsauni.
Suna saman tsauni.
Aka koro mazo gangaro ƙasa.
Aka koro mazo ya gangaro ƙasa.
Farin kare ya kama mazo.
Farin kare ya kama mazo.
Wani ya zo ce shi dawa ne.
Wani ya zo ce shi dawa ne.
Yana sulhu.
Yana sulhu.
Ashe da yaran shi ya turo.
Ashe da yaran shi ya turo ai wannan haya gaga.
Aka yi rabon mazo da shi.
Aka yi rabon mazo da shi.
Ba mu san yana cikin mazo ba sai da aka zo gari yara ke zuwa suna gaya.
Ba su san da haka ba sai da aka dawo gari suka gano gaskiya.
To akwai waɗanda ke cewa su dawa.
Ɗan Ali mai yasin ban karya ba.
Yadda ta kaya kenan. Yanzu an ba da umarnin a tafi wannan daji a shiga farauta.
Ai yaro bai san da ɗan gwari ba, an kai na te ko ba
To an fa ba da umarni mafarauta su kama daji, mu ma da yardar Allah za mu bi cikin wannan daji domin mu ga yadda wannan farauta za ta wakana. To masu kallon mu da sauraron mu, daji fa ya fara. Mun fara shiga inda da alama an fara barin inda gari yake, an shigo inda yake amsa sunansa daji. Duk da wannan dajika na wannan yanki suna da tsaunuka masu tsayin gaske, suna da wahalar sha'ani, amma haka cikin yardar Ubangiji muke ƙoƙartawa, muna karambani, muna bin 'yan maza domin sada ku da yadda take wakana a wannan al'amari da ake gudanarwa a cikin wannan gari. A'a, na gode. A'a, ni na gode. In ka kama ka san mun. Masu kallon mu, ga zomo can, ga zomo can an bi. To.
Kai diba ka meka. Kai duka ka meka.
To, wannan dai zomo ya tafi lahira, kuma 'yan maza akwai abubuwa da yawa a cikin daji, mu bara mu tafi neman. To ga hayaniya nan ta ɓarke bayan an kama wani mazo, gashi nan. To wannan a da ake gudanar da wannan farauta kenan, yayin da 'yan maza suke ƙoƙarin hawa saman wannan tsauni. Gaskiya tsauni ne mai nisan gaske. To amma dai gashi nan ana ta rarrafawa, kuna iya hangen maza. To ga kuma kora can an yo, gashi can, ga ta can, ga kora can an yi, ga kora can an yi, ga gada nan, ga gada nan, kuna ganin ta, ga gada nan, amma dai bata kamu ba. To masu kallon mu da sauraro, da alama an kama wannan gada, sai dai yanayin hatsarin gurin gaskiya bai sa na iya komawa domin na ga a ina aka kama ta ba, amma na ji ana ihu an kama ta. So da gurin gangara ce mai ƙarfin gaske, ba ta wasa ba. Ga gada nan an kama, ga gada nan, ga gada can, gada can ta gudu. Ga hayaniyar gada can ina jiyowa.
An kama ta. Tabbas an kama ta. Wannan ta tafi lahira. To.
Wallahi ba mun ba wannan magana. Mu ke ƙarshen mataki ne muka sako shi, muka sako shi.
Wa ke da ita? To ka je kai shaida mana tunda kai ka san shi ke da ita. To ya kamata ya yi adalci. To da alama an yi wani kamun a can haka. Bara mu leƙa mu ga ya take wakana.
Bello.
To wannan gashi nan wani masu da aka kama.
Bello, ku zo a daura abun nan da kyau fa.
Ai wanda ma
Ai dole ka sha. Wai shi daujin nan wai bai mutum bai da dama ya kama.
A'a, in ba ka ai mutane
Da Allah wannan kuma
kana ji, bari mu je, bari a je gida.
A ina za mu same ku?
Ka bari mu je gida.
Gaskiya wannan ya kamata mu kai shi gidan TV.
Za a kai gidan TV?
Eh, gaskiya wannan.
Shi wannan wannan duk abin da kake
Zan zo da Allah
Tun a daji za ka ɗauka kai. Tun a daji za ka ɗauka, bari a ɗauka a kan shi.
Yauwa, sai mu ɗan yi fira da kai ba. Waye
Ina ba hago? Ni ne nan. Sai ka yi bayani nan.
Bahago ya
Za a ɗauke ka ne gidan TV, za a saurara mana. Sai a daure tukun. Sannan a ɗauka ɗan jarida ne nan.
Zai ɗan yi bayani da kai.
Mu jarida muka zo yi Umar mai dawa.
Ai an kama.
Ai an riga an gama ai.
An riga an kama. Wannan aska shi za a yi.
Shi ma abin alfaharin shi ne, ana so yana son ɗan alfahari da wannan ai.
Tun da ganna nan ni ma kasan ba mai zuwa gidan biki ba ne.
To kware kuwa.
Ko dan mace ba ta zo nan ba.
Yau a gaskiya ne.
Wallahi tallahi a gaba ne ka buge
Kana ɗauka ka ina ɗan jarida. Gashi nan, gashi nan. Kana ɗauka?
Ina ɗauka, ina ganin ka, ina ɗauka ka.
Tun muna sama muke gani yana dukan ba. Tun muna sama. Kuma za mu zo a gangaro a ce wasu ne. A'a, to ai mu
Ku nemi mashin
Nasiru, juya nan, juya nan kai. Dan juya nan.
Yauwa, juyo kansa mu ga.
Bago ɗan yo gaba.
Wannan bahago shi ya bugi mazon nan.
Eh. Gashi nan ɗan ƙaramin nan. Wani ɗan ƙaramin.
Eh.
To.
Kayan biya kaya.
Yauwa.
Amma Allah ya taimako mai gida
Allah ya ba da.
Na'am.
Amma da baban bage ya zo.
Eh.
Kana magana da
Daga wani gari ka zo? Daga wani gari?
Garin Abuja na zo.
Daga nan Abuja.
Abuja.
Ka to farauta. To tun da aka fara wani farauta ban ga an kama mai girman wannan abun ba. Ya aka ka kama shi?
Wallahi an kama rabo ne na Ubangiji.
Eh, ni ma ban gani ba.
Allah ne.
Wannan fa ba zai iya ɗaukan wannan.
Na. A ina kama shi?
Wallahi.
A saman wannan tsauni.
Wannan mun tafiya.
To dukan su kai kokari ne kama ma.
Dukan shi ne. Bayan ma na dokai.
Na.
Kokarin ya tafi.
Na.
Na rungume shi.
Ka rungumo shi.
Na rungume shi.
Na ji ka da kace haka na karso, to kafin na karso kuma ka riga ka yanka ma.
To an riga an yanka, ka san jama'a da yawa.
Na.
Kowa ga abin da zai ce.
To gaskiya.
Amma da yake Allah ya taimako ga manyan mu a wajejen.
To muna taya ka murna wannan nasara da ka samu babba. Kuma ba rigima, ba wata hayaniya. To masha Allah masu ka.
Kai kado.
Na'am.
Da mai kama da Fulani in na koma Gwarzo. Ni amana kada mai kama da Fulani in na koma Gwarzo babana ne.
To.
Ko gobe.
Sai dawa Umar.
Ko yanzu baya nan.
To Allah.
Sai mati na magaji.
To Allah ya ƙara nasara. Allah ya ƙara nasara.
Sai ɗan labaran.
Na'am.
Wallahi ga baban baki na gida shi ya turo.
To Allah.
Sai dawa Isa Leda.
To wannan mutanen Abuja kenan, kuma daga jinsa Hausawa ko, amma ku ƴan asalin wani gari ne?
Da iyalan Bature ne wallahi.
Ƴan asalin garin Kano ne ku? To Kanawa ne. To muna godiya. Alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu. Allah ya yi mana dawowa daga wannan farauta da muka je. Ga mu mun dawo Matari inda aka zauna kusan kowa ya dawo wannan guri. To ga wasu nan suna murna, suna farin ciki bisa nasara da suka samu.
Ku juyo da kan nan, ku juyo da kan nan.